أبي بن عمارة وأصل وابن زكوان فرد رسلة والأنبي والشام والإنام إلا أبا أبي.
A sallamatu duk inda ya zo akwai wadda take wato sallamatu balariyar yan Amiru, wato Maulatu Aisha binta Amiru, wadda tana yin ruwaya ita wannan sallamatu din daga Hisham ibn Urwata. Akwai kuma sallamatu namiji, waccan sallamatu mace ce. Akwai sallamatu namiji kakan wani malamin hadisi mutumin Ƙofa, wato Ali ibn al-Husayn ibn Sallamata. Wato Ibn Hajarin ya ƙara sallamatu mawaƙiya da wato su wa'annan guda uku kenan su ne sallamatu, amma duk sauran salamatu ne in ba wa'annan guda uku ba. To wanda yake ya daɗe ƙwarai asiri, wanda yake mai ruwaito hadisi. Shirinu wasu mata ne suke amsawa, kamar shirinul hindiya wadda take ruwa daga Ibn Kulayb. Akwai shirun matar Kisra. Shi. Akwai wato kaka na biyu na Muhammad ibn Ahmad al-Jurjani. Muhammad ibn Ahmad al-Jurjani, to kakansa wato shi ma yana amsa Shirin, shi yasa Shirin suna ne da maza kan amsa, mata ma kan amsa. Matan su ne aka faɗe su da farko, namijin kuma wanda ya amsa haka shi ne wannan kakan Muhammad ibn Ahmad al-Jurjani su ne. Sauran ko duk sirina ne, duk sirin ne da su, kamar Muhammad ibn Sirin, malami mashhuri cikin manyan tabi'ai wanda ya fati hijira ta 110, wanda wasu ke ganin duk tabi'ai ma ba sa masa. To akwai Samiri wanda yake malami ne ga Imam Ahmad dan Hanbali, wato shi ne Ibrahim ibn Abil Abbas Samiri, wanda shi ya yi wa daga Muhammad ibn Himyar al-Himsi, wato su mutanen samun rani asali, shi yasa ake dangana su haka. To sauran to ka faɗa da fataha mimin da kuma shadda, samarri, samarri, wato risba zuwa sura marra, ko wadda aka bai da ita samarra. Akwai gari da aka gina dab da Bagadada don tarewa bautarsa, bai gina don tarewa da rundunoninsa, ya sa garin suna Sura Mara. Sura Mara, duk wanda ya ga garin nan zai munna da shi saboda yadda aka kayatar da ginin sa. To daga baya sai mutane suka yi tafi sun suka mai da shi Samarra. To Imaratu na mahaifin Ubayyu shi da kasura ne kaɗai, amma sauran duk da fataha ne. Shi wannan shi kaɗai ne yake zuwa amja kisra, sauran duk da ramma ne, umaratu ne duk sauran. To akwai asalin zakawana, asalin zakawana ya wato shi kaɗai ne asalu, sauran isulu ne. Shi wannan asalu ibnu zakawana mutum ɗaya ne a salu da fatar aini da su, sauran kuɗi isulu ne. Akwai sunaye ɗin farat shi kaɗai ne. To akwai sunaye guda uku wanda duk nisba ne wanda suke kama da juna, shine aishiyu, ansiyu, afsiyu.
بصرة العيش.
Shi ai shi ne a Basra ne. Wato nisba ne ga Aishatu yan Sayyidina Dalha, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna. To su wannan ana dangana su ga ita wannan Aisha ne. Akan akwai kuma wasu wanda suke amsa haka dangantaka ga Aisha bintu Taimillahi. Su na farkon kamar Ubaidullah ibn Muhammad ibn Hafsir, na biyu ko kamar Muhammad ibn Bakkar ibn Rayyani. To
والأنسي.
An sai kuwa a ƙasar Sham ne, nisba ne ga Ansu. Ansu ɗinnan saunan wata kabila ce daga Misiju, daga kabilun Yaman. To su sun zauna a Sham, suna amsa wannan nisbar Ansi, kamar Umar ibn Hani'in wanda tabi'i ne, kamar Muhammad ibn al-Aswadi wanda shi ma tabi'i ne, ya ruwa daga Sayyidina Umar. Duk wa'annan suna amsa Ansi.
والكوفة قل
A Absiyu, a Kufa kuwa ka ce Absiyu, nisba ga kabilar Banu Absin, ɗaya daga cikin mashuran kabilan Larabawa. To Absiyu ne, kamar Ibn Hirashin ko Ubaidullah ibn Musa.
بالنون والإهداء كل كناه.
Ka ce duk wani ganna da ya zo a sunan maruwaita da nuni ne da gaini dan baki na da nuni.
إلا أبا علي.
Sai ku a ba Ali ibn Assam, shi wannan da aini ne an baki ne da ca kuma ba nuni ba, wanda shi ya sauka a mai sabo. To